In aka yi maka abu karama, tabbas kai ka yi zalunci, tunda ka yarda Allah yayi, Allah ya kaddarta. Irin yanzu wannan mal ahiru, sai mutum ya ɗauke shi buga da ƙasa. To kaga in mutum ya yarda da Allah ne ya kaddar cewa daidai ranar Juma'a ƙarfe kaza da kaza sai an buga ta da ƙasa, to a gurin sufa nake magana. To me ya hujja kake ce kuma sai na biya ka, tunda ba kai ba, ka san dai ba ni na yi ba. To tunda ba ni ba ko Allah yayi, to in kace in biya ka kenan ka zalunce ni. Ba san ku an fahimta ba. To tahi akwai in tafi kauri. To na biyu kuma, in ka yadda da ba Allah, ana ce a ce kai Allah, ka ce ba Allah ciki, wallahi da gangan yayi wannan abu. Ka san akwai mai cewa ai babu ma kaddara, shi bai ma san kaddara ba. To wanda ya ce haka shi kuma ya zama kafiri kenan. Ka yadda Allah bai yadda ba, bai so ba, da ƙarfi Allah aka wa Allah ƙarfi shi ko ma'ana Allah shi kwata kwata bai ba shi cikin tsarin shi, sai ka je kai. To kaga wannan kuma ya zama kafirci. Yanzu ina muke a nan? Ai kaga kina magana Sani Umar Sani Fagge, ma'ana wake wake musulman wake wake, ba ma mukamin wai sufanci ake magana ba. A'a, kaga kwata kwata kenan ma imani ma babu. Shine malam yake cewa, Allah yake cewa wanda bai da kaddara ta ba, ya je ya nemi wani ubangiji wanda ba ni ba. Ma'ana kaddara ta rabon da na yi, tunda shi mai hasada yana wa Allah gyara ne. Allah misa kai kabbawa ne kaza, ba shi ya kamata a ba kaza ba, ba haka ake ba, ba kaida haka ba ne. Na'am, ya ce rahu Anas, ana yarwatu radiyallahu anhu. Yace wa idza qila alhasil lam yarla bi hukmillahi ta'ala. Yace kai haƙiƙanin gaskiya shi mai hasada bai da hukuncin Allah ba kwata kwata. Din da ya da hukuncin Allah, ba zai yi baƙin ciki da abin da Allah ya babawa ba. Tunda dama dai haƙiƙa dai mutum ba shi yake ba kanshi ba, 'ya'ya ne Allah ya bashi, kuɗaɗe ne, wani abu ne dai na ni'ima. Tun dama dai ita hasada tana zuwa akan ni'ima. Ya za a ka zo mutum nan bai da lahiya, ga ɗan kakkarai, ga ƙafa ta kare, hannu ya kare, babu komai gidan shi, kuma kai mai hasada da wannan abu da ya same shi? Ehe, kaga sai dai ni'ima, ni'imar da aka gani a zahiri ita ce za ka wa mutum hasada da abin da Allah ya bashi na ni'ima. To kaga kuma wannan kenan kana fushi da Allah, saboda tabbas zai mun sani duk mu da kana a masallacin kowa imani mutum ba zai ba kanshi ba, sai dai Allah ya baka. Tunda kan matsa zaka ku kafin ra'ayi, kafiri ma ya san Allah subhanahu wataala, sai dai imani shi imani ne bai, saboda wala in sa'altu man khalaqa samawati wal arda wa sakkara shamsa wal qamara, me suka cewa? Sai yaquluna Allah. Ka gani ko sun yadda kenan akwai Allah. Malam yake cewa a nan, ya ce hi ma qasama baina ibadi, abin da Allah ya raba da bayan shi, min rizqihi, kamar arziki. Allah ba mutum arziki, ka zo kana mishi hasada, ma'ana kana hasada shi. Kuma da ma shi mai hasada ba yana ƙoƙarin waye kai wannan wurin ba ne, a'a, a fashe ta fashe kowa ya rasa, ba haka ba ne ake ce ko? Wal ilmin, ko kuma wani ilmi da Allah ya bashi, kana mishi hasada. Wal mulkin, ko kuma sarauta. Inda muka ce azna ce duk wanda yake hasada yana wa na saman shi ne hasada. Kowa sani akwai nan da bakin rana wata jiya zuwa yau, akwai wani bawan Allah a Kano wanda ba ma magana a cikin malamai ba, a'a, kwata-kwata wannan ma a jerin malamai ma bai ma da suna a ciki, amma mutumin yake faɗi yadda wasu bayan Allah waɗanda duk duniya ta san da zaman su, sai ya ce a haɗa mai su zai muƙabala da su, da Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi da Maulana Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhuma. Kowa ya san shi, wanda aka ce Babba Hotoro. To kaga a nan kawai kowa san da sanin wannan hasada ce da ni'imar da Allah ya yi musu, tunda da shi ya tabbatar haƙiƙa Allah shi yake raba duk abin da yake rabawa, amma akwai abin da zaka yanke ƙauna ka ce wallahi ba za a bawa ne ba. Ko ba akwai abin da kai ka tabbata. Ai ko da ake cewa mutum wai bai san wai tsakaninka da mutum ba, wai baka san wanda ya yi tsoron Allah ba, a'a, a karatu ana cewa ka, amma kai ma ka san wani ka tsoron Allah, kuma kai ka san kai wani tsoron Allah. A aikace ne, duk mutumin ya zo ya aikata wani mummuna abu, yau a wal yazu billahi, a ce mutum ya zo ma kanwar shi ko matar shi, in afwan, ko uwar shi ko matar ɗan shi, ai kwata kwata kai ka san ka shi imani, tunda kai ka san ba za ka iya ba, haka nan an bambanta. To sai kuma a zo a ce mutum ya yi wani abu wanda yanzu misali akwai Maulan Mushaf Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, aka ce an kai mishi kuɗi. A malamin da ya faɗa an fi shekara 20 ya yi wannan wa'azin, yake cewa yanzu ya ce muƙaddarta kamar miliyan 4, amma ya ce bai san ko nawa ba ne, ya ce kamar miliyan 4 a lokacin fasar da kila ma dala ba ta wuce naira 30 ba ko 70. Ya ce kamar yanzu a ce miliyan 4 da wani ba Allah je kai mishi wannan kuɗin masu yawa, akwati dankare, ana zaune, sai Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ana zaune, sai dibi cikin wasu mutane ire-iren mu ya ku bayi, sai ce ɗauki wannan abu kawai ka tafi da shi. Sai wanda ya kai kuɗin sai ce, "Shehu, baka san ko menene ba?" Da sauri ya jiyo ya ce, "Kuɗi ne fa masu yawa, bai kamata ba irin wannan ba." To Sai shehu yayi dariya. A malamin ya faɗi wata kalma da shehu ya faɗa ba mu sani ba, shehu ya faɗa haka kuwa, sai ce amma ni a duniya ban ma san wanda ya rena min tunani irin ka ba. Yace yanzu kuma ina faɗa zaka ce haka ne. Yace kai yanzu ban sani ba, ban san hawa, ban san inda ka samu ba, har ka ji tsoron Allah ka kawo min, to ni kuma in kasa ba da, kana ne ka haini imani ne kenan. Ba san ko an fahimta ba. Na tabbatar da yanzu aka ba yanzu nan a masallacin nan aka samu wani ɗaya daga cikin mu dai yanzu irin haka da muke kutiyo min nan, a ba ko mu naira 100,000 100 kowa cash, ka fita ko mu hita mu samu ganin mutane kuma suna ne don Allah a taimake mu, ban da abinci, ga rashin lahiya. To na tabbatar kila da ƙyar za a samu rage masu ibada nasu gaba ɗaya. Ni dai zan lalabo ta 200, 500, in ce ya kawo 300. To kaga a yanzu kaga tunna da shehu bai iya bayarwa ba, to wancan ya shi imani. Amma ce kai ka ba da kuma kake tunanin ba zan iya, kenan ka hini imani ne. To kaga yanzu sai ka auna da wannan, in dai har za a kawo maka miliyan 1 kai tsaye ka zauna neman taimako, kai ma ka ɗauka ka bayar. To ehe, to amma in kaga kai kuma yanzu a ƙa'ida a yi haƙuri ga kuma malamai, mahiya malamai suke da haka. Yanzu malami za a zo a ɗauki 10,000 a bashi, to wallahi kila da ƙyar zai ɗauki 1,000 shi ma ya bayar. Sai dai abin da yake kallo, a'a ai su suka cancanta a ba su, ni ban yan sa kai cika da ni ba malami ba ne. To shine malam yake cewa, ya ce da imani a da mulki shi ma ana hasada shi, saboda shi ma an ce wani bawan Allah, wani sarki ya zo yana da fada shi, to a wurin yana da waziri. An san waziri, an kace a wurin sarauta ana da sakatare. To sai wani malami ya zo. To shi wannan malamin da ya zo daga baya Allah ya mai fikira da ilimi kuma da ladabi. Sai shi wannan sarkin, wannan wazirin, sai ya ga kamar sarki fa hankalin shi zai karkata wajen wannan, sai ya ga ba abin da ya kamata gare bayan kawai ya batar da shi. To akwai a ƙa'ida akwai abu wanda shi sarki yana da, kamar lokacin Sayyidina Usman shi ma ana irin haka. Idan aka ba mutum takarda, aka yi sita, aka komai, to da in ana son a kashe mutum za a ba mutum takarda a tura shi gurin wani kamar irin ko su Muawiya ko jin su waye haka dai. To da an ga wannan takarda, mutum ya kawo wannan takarda, an san kawai kan shi za a kawo. To yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, abin da ya ƙara ya tabbayyanuwa, ya tabbayyanuwa. Sai sarki ya rubuta takarda. Shi wannan sakataren sai ya yi ta kai gulmar sarki, ya ta kai gulmar wannan malamin. To ƙarshe dai har dai sarkin ya yadda, ya ce to gaskiya kawai a kashe shi. Sai aka rubuta takarda, aka yi sitam, aka yi komai. To sarki ya ba wannan mutum hannun shi da hannun shi, ya ce je ya kai wuri kaza kawai direct. To kuma da ma da mutum ya kai wannan takardar, wannan burgamin za a sawo kan shi a ciki a dawo da ita. To shi wannan shi tsakanin shi da Allah yake. To shi kuma da ma waziri, in dai ya ga sarki ya yi sitam da kanshi, to hakika babban alheri ne. Duk wanda aka ba takardar an san alheri ne in dai ya don saboda inda kisa ne, to shi wazirin za a sa. To da ya zama haka sai zai tafi, sai ce na za ka ce akramaka Allah, ce wallahi sarki ya aike ni. Yace aikin ka? Ce na ce. Yace a haba, ai ba ku ya kamata ku je, ku din kuma ya muta. Yace a'a, kaga shi ake bai kamata ba yanzu in dawo. Yace a'a. Sai mai ya ce to ka shige wani cikin ɗaki sai na dawo ka fito, saboda kai gane cewa baka je ba. Shikenan. To da yake Allah ne, Allah Allah ne, yana taya takardar sai ga an dawo da kansa sakatare. Sai sarki ya kalla, ya duba, ya duba, ya yi ta tunanin me yake faruwa. Ya tambayi malamin nan, ya ce wai me ya aka yi haka? Ya tambaye shi, ya ce to ni dai wallahi ka ban takarda ta yi kaza da kaza da kaza da karke dai kissa ta kare. Sai abin da ya faru ya faru, sarki ya gane cewa eh wannan dai shi sarki wazirin da shine munafiki. Kuma da ma an kawo wani kissa wanda ka ce ka karatu ya kare a kissa. Shi ma na je a Sheikh Sani Umar Fage a littafin shi na Masalihul Ihsani, ya ce wani malami ne, Allah bai mai karatu sosai ba, yana zaune amma yayi generation ɗin mutane haka da dama. Sai wani malami ya zo irin ɗan bana bakwan ɗin nan, sai ya to a'a, in malam na kai ce malam bai iya li'irabi ba, malam bai iya nahau ba, wannan kuna biyo wannan bai iya komai ba, kaza da kaza. Ɗauko abinci gidan tsohon malai a kawo gidan ma ya ta mai hidima, juya mai takalmai, amma akwai wani gada da haɗa mai can gaba. To ya tabbatar da shi kuma wannan bai ba ku ganin shi ma ɗinka yin shi da ya dawo ƙarƙashi na kaza kaza wa irin dai kawai na a jinsin ɗin shi. To malam liman wata ya masallaci yana huɗu ba yana kuka, sai ce to jama'a, ce in yake ce musu jiya na yi mulki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan malamin da kuke gani malami ne wanda yana ɓoye kanshi, da kun san yanda yake To ba za mu bari ya bar garin nan mu, kuma ba za mu yi, kuma za kai komai irin dai kawai yayi ya faɗi manaqibu din shi. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk malamin da duk mutumin da Allah ya mai rabon arziki ya samu karen gashin wannan malamin, to dan aljanna ne. Ai ko masallaci suka wace aka tanki hisgar gashin malam, ko kan da ajima da huska ta kwaye, malam ya gane cewa to wallahi wannan malam in ne wasa zai sa aka yi, daga nan tattara kuma san shi ya gaba. To akai lokaci ya kuwa saura. To lokaci ya yi, za mu aje nan saboda malam ita hasada bala'i ce. Za mu aje nan, in akwai tambaya, in kuma babu sai mu yi addu'a mu tashi. To ga alama ba tambaya, sai ayi addu'a. Sai muna addu'a mala Ali. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Alhamdulillah.